الحمد لله نحمده ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار. ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da ke wannan wuri da sauran bayin Allah da ke sauraron mu ko ina a cikin duniya gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmama ba iyaka su Allah da sarki da kamu wannan lokaci mai albarka cikin masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda a kowace rana irin ta yau muke gabatar da kowace rana a cikin wannan wata mai albarka, daidai wannan yammaci muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau mun tasamma a 15 daidai ko cif, an raba tsakiya. Yanzu daga gobe gangara ake. To haka kwanukan mu suke jama'a. Suna nan, suna nan, wata rana baka sani ba ma ka ci rabi. Kana nan baka sani ba. To daga nan sai ya ci gaba da gangara har aka yi gab da kabari, baka ma sani ba. Wanda zo Malam Hassan Bindawa yake ce mana akwai wani bawan Allah sun yi sallah asham da shi lahiya lau, amma cikin daren nan Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Akwai ma a Halliru Sani ɗan Galadanci, unguwar su Malam Aminu, shi ma wanda Allah ya rasuwa. Mahaifiyarsa ma dai ta sha rashin lafiya, ta kwanta asibiti, Hajiya Mai Zare. Yanzu haka dai saboda tsufa na san a ciwon dai ana ta lallaɓawa. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Muna isar da ta'aziyyar mu ga yayyansa su Malam Munir da kuma Babangida Sani da su Aminu da sauran matan duka gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan matashi da Allah ya rasuwa, Malam Halliru, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani in namu ajalin ya taho. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya albarkarsa da alkhairinsa gare mu duka baki ɗaya, kuma kare mu daga dukkan sharri, ya kare mu daga dukkan bala'i, ya kare mu daga dukkan tashin hankali. Akwai ɗimbin mutane da suka ce a sa su addu'a, to yau dai haɗe su zan yi gaba ɗaya. In ce duk wanda ya ce a sa shi addu'a, muna roƙon Allah ya biya masa buƙatocinsa. Marasa lafiya Allah ya warkar da su, domin suna da yawa, na ga ba zai yiwu in ta wane wane ba, sai mu ta ɗaukar lokaci. To duka dai mu haɗe su gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya biya ma kowa buƙatarsa, ya yaye ma kowa ko matsalolinsa.
Da waɗanda ke nan da masu sauraron mu ko'ina a cikin duniya. Duka muna roƙon Allah ya biya mana mu duka buƙatocinmu, kuma ya ɗora mu bisa ga daidai, ya kuma ba mu ikon yin daidai. Allah ya sada mu da duk albarkoki da alkhairai ɗimbi da ke cikin wannan wata mai alhorma, wata mai albarka, wata Ramadan. Akwai wani bawan Allah muna nan tare da shi, shi ma da ya ce don Allah a ƙauye yake zanne yana bin karatuttuka. Ya ce dai yau sai ya halarto ya zo inda wannan majalisi mai albarka yake. Kuma ga yanan ina kallon shi gabana, har ya ce don Allah akwai abubuwa da ke gudana, ba sai mun hidda ƙauyensu ba. Ya ce akwai mata na ta 'yan tsahe-tsahe da abubuwan da ba su dace ba, don Allah ya jawo hankali tunda suna bibiyar karatu. Wannan 'yan tsahe-tsahe na mata, ai har cikin birnin ma fama ake. Har cikin birnin ma, tsubbace-tsubbace da 'yan tsahe-tsahe da rashin imani da ke ga mata haka kawai, sai ka ga mace, don gudun kada mijinta ya ƙaro mata wata, sai ta rabu da Allah. Kuma ko ki rabu da Allah, in Allah ya ne amarya ta zo, duk tsiyarki sai ta zo. Kuma duk yadda kika so ki cuce ta, Allah maɗaukin sarki in bai so ba, ba za ta cutu ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba su iya cutar da kowa da komi da duk wani sihirin da wani zai yi, wani tsahi da wani zai yi, ko bokanci ko tsubbanci ga wani, sai in Allah ya kaddara. In Allah ya kaddara abu ya samu mutum, zai same shi. Kuma kullum muna faɗa, duk wanda zai tsara azkar ya riƙa addu'o'i, Allah zai sa mai mafita. Shi kuma mai yi, duk wanda ke irin wannan tsahe-tsahen da bokanci, mun sha magana kan hadari, ko kwanan nan mun ba da misali da bokaye da ke yi, da yadda ma ƙarshen su ya zo, ko suka yi muguwar mutuwa mara kyau. To duk wanda ya tsara wannan abin yana yi, to ƙarshen shi ba mai kyau ba ne ba. Ƙarshen shi mugun ƙarshe mutum ke yi. Kuma in ma ka mutu salin alin, ba wanda ya san ya aka yi. To bala'in da zaka iske lahira shine tashi hankali. Wanda duk ya iske Allah yana mushriki, yana haɗa Allah da wani, yana tsahi, yana bokanci, yana tsubbanci, to ayar Qur'ani ta tabbatar cewa ɗan wuta ne. Ta tabbatar ɗan wuta ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Ma lizalimin min ansar. Wanda duk yake shirka ga Allah, Allah ya haramta shiga aljanna gare shi in ka mutu cikin wannan. Don haka wanda duk ta kuskura ta mutu tana tsahi, ko ya kuskura ya mutu yana tsahi ko yana bokanci, ƙoƙarin cutar da wani ko wata, wani abin tausayi ma lokaci sai ka ga ɗan ƙaramin yaro shi ake hari a lalata, wai kai ya zama na kirki. Yanzu ran nan mun taho da wani bawan Allah ɗan Ƙofar Sauri asalan, amma yanzu yana zanne Goruba Road. Yake ce mani, ya kamata malam ka jawo hankalin mata ma da abin nan, idan sun haihu su daina ba da yaronsu, kowa ya ɗauka. Dan wata daga nan in aka ɗauka, wai sai kawai sai ga yaro ya tashi ga yanan sakakaka ba abin nan. Tun daga nan shikenan, daga nan sun yi 'yan tsahe-tsahen da za su yi, sai yaro ya lalace. Ce a riƙa ce masu, matan su riƙa cewa a bari daga nan a gan shi nan. Wata kuma madama ta ce, kai, wannan aka samu kaza kaza kaza, ai kaza kaza, to kandun baka ke gare ta, tana da mugun baki. To ƙarshe yaron sai ya kamu. Shi yasa yake da kyau a riƙa yi ma yara addu'a, ko a toha masu jariran ma da an haiho su a yi masu addu'a, ko kuma wanda ake toha cikin ruwa a toha cikin ruwa a shahe masu jikinsu da huskarsu. A riƙa yawan karanta masu a'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In mace ce a ce a'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. An gane? Kuma ana iya ƙarawa da bismillahi arqiki wallahu yashfiki min kulli da'in yuziki wa min sharri hasidin idha hasad.
Da qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas, duk ana karantawa ana tofa ma yaro da ayatul kursi. Akwai mutane marasa imani, marasa tausayi, wanda gurin su kawai su cutas. Wasu wuraren ma da zaran an haifi yaron suka taɓa shi, to sai a rasa inda yake. Wasu kuma sai su ma mai da shi kamar kudancin nan ma akwai matsafa waɗanda su sai su mai da yaron wani abu daban, kawai su sa aljihu, ko su mai da shi kamar waya, kaga kamar waya ce suka ɗauko, kai kuma can ka san jaririn kana can ka je ka iske babu. So duk akwai mutane mugaye suna nan cikin al'umma da masu mugun baki, wanda bakinsu wasu ma ba san suna da bakin ba, wasu kuma sun sani. Wasu suna da irin wannan abin da ake ce ma kandun baka. An gane? Annabi tsira da aminci Allah ya ce da a ce wani abu zai riga ƙaddara, to la sabaqahu al'ain, da kandun baka ya riga ta. Ya ce ba ku gani ba yana shigar da raƙumi a madafa, raƙumi yana hidimar shi yana komi, da wani ya kalle ya ce kai wannan raƙumi akwai kyau, kai wannan ƙato ne wannan, daga nan sai ya faɗi kawai, in baka yanka ba zai mutu ya musu. Haka sanuwa, haka wani rago ko wani abu daban. So mutane, shi yasa ko da ma kai mutumin kirki ne, in kai magana to ka ce barakallah, ka karya wannan lagon wannan mugun abun da ke hitowa ga bakuna. In ka ce kai wannan yaro alhamdulillah, sai ka ce barakallah. Wannan yaro an yi sa'a shi alhamdulillah, sai ka ce barakallahu fi. An gane? Ko kira'a kake, wani da ya ce kai wannan ya kira'a, sai murya sai kama mura, sai ta dushe. Kai karatu ma hito da ka fara ma sai ta tsaya. Haka karantaswa irin wannan tamu haka. Wani ya ce wannan da murya kaza kaza, to in dai baka azkar yanzu ka nemi muryar ka rasa, ko kai huɗuba ko wani abu, daga nan da an yaba kaza kaza sai ya dishe. Duk ana iya samun wannan matsala. So mutane, shi yasa kullum nake kiran mutane a ci gaba da a riƙa yin azkar, a riƙa addu'a, a riƙa addu'a. Amma mutane ba sa ji yawanci. So in ka tsara wannan, duk wani tsahi da wani shaidanci da wani zai yi, Allah zai kautar da kai. Abubuwan da ke gudana a halin yanzu na yaƙe-yaƙe da tashin hankali, wanda babban dolan duniya, babban dolan duniya, da na kira shi na Amerika, amma yanzu na ba duniya shi duka gaba ɗaya, shine dolo da ya kowa dolanci na duniya. Ya haddasa mana rikici, ya haddasa bala'i, ya jefa ƙasashen duniya cikin masifa yanzu haka. Shine dolo Trump. Ya jefa ƙasashe cikin masifa. Hatta mu na yanzu abin ya margazo, ya mirgino, ya matso. Cikin ɗan lokaci kaɗan mai ya tashi. Wanda mutane ke saye su soya su ci, shi ma ya sama da bibbike, ya yi ƙoli. Ko ba haka ba? ‘Yan abubuwa da ya kamata ka saya cikin sauƙi sun yi sama, saboda yaƙi ce, ana yaƙi kaga an shiga matsala ko? Abinci ma in baccin da Allah ya tsare yanzu da shi ma ya halba. Muna roƙon Allah ya tsare, ya ƙara tsarewa, ya mana kariya wannan mugun dolo. Ya Allah, ga ka gashi nan, wannan dolo da ya addabi duniya, Allah ka mai kamun da bai kubcewa, da shi da Netanyahu, Allah ka yi masu kamun da ba su kubcewa. Ya Allah, ya Wadudu, ya Wadudu, ya Zal Arshil Majidu, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Fa'alan lima yuridu, nas'aluka bi nuri wajhika alladhi mala'a arkana arshika, ita cewa amin, wa bi qudratika allati qaddarta biha ala khalqika, wa bi rahmatika allati wasi'at kulla shay, la ilaha illa anta, ya mugisu agisna, la ilaha illa anta, ya mugisu agisna, la ilaha illa anta, ya mugisu agisna. Ya Allah, wannan dolo ya Donald Trump da Netanyahu, yadda suka addabi, suka canza mu duniya alƙibla yanzu ba gaira ba dalili, suka jefa duniya cikin yaƙi. Allah ka yaƙe su da abin da ya dace da su. Allah ka yaƙe su da abin da ya dace da su. Allahumma kfina bima shi'ta min shururihima. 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 Allah ka isar mamu daga sharrinsu, ka maida masu makircinsu. Allah ka yi masu kamun da ba su kubcewa. Allah ka yi masu kamun da ba su kubcewa.
Babu shakka sun jefa al'umma cikin matsala. Don haka ba mu saurara masu kullum, kuma kowa ya je gida ya ta addu'a. Allah ya kauda mana su, Allah ya kare mu daga sharrinsu, ya maida masu makircinsu. Haka kawai sun tada mutane hankali ko ina. Yanzu masu umarawa suna can, dawowa tana neman gagara, wanda za su tahi har sun biya kuɗaɗen su, sun yi komi, tahiyar ta gagara. Aikin hajji ma ba a sani ba ya za a yi. Kuma dan ciya duk bai tashi iskancin ba sai da ya bari Ramadan ya zo, musulmi suna cikin watan Ramadan, yadda za a ji daɗin iskanci, a ci mutuncin su yadda ake so, su su sha giyar su, su ta'addancin su, su yadda suka ga dama, musulmi kuma bakin su riheke. Haka ake ta kashe mutane yanzu a cikin Lebanon da ina ne da wurare daban-daban. Ya sa ita kuma Iran ta zama ba ta da alternative sai ta yi wannan, ba ta da alternative sai ta kai hare-hare ga inda duk wasu suka ba Amerika ma'ajiya yake, sai ta kai ba yadda ta iya. Kuma bai kamata a ce tana kaiwa ba, amma ba alternative sai ta yi hakan don ta samu ta tsira da kanta. Kuma sun ce sai dai duk a dagargaje gaba ɗaya. Su kuma yanzu tsakanin jiya da yau da sahe zuwa har wajen marece sun kai hare-hare dubu kaza a cikin Tehran kawai. To, kun ga wato irin mutanen da ake kashewa yanzu musulmi, Allah kaɗai san ya kasu. Ita kuma ta ciccin na kusa da ita nan. Wanda ya dame mu ƙasashen musulmi da ba su ji ba su gani ba, abu ya faɗa masu. Kuma dama sai da aka gaya ma Dolo, har 'yan garinsu sun gaya mai, kai ya jawo yaƙin nan zai iya shafa waɗanda ba su ma ji ba su gani ba. Amma da yake plan ne, shiryawa aka yi, haka ake so a yi shi, sai da aka bari an fara Ramadana sai ya tayi ya kai wannan mugun hari, ya kakkashe masu mutane, su kuma suka fara ramawa. Dama jira ake su ce ƙyas su rama, sai ya tasan masu baki ɗaya. An gama shirya dama wancan da aka yi kamar kusan irin wannan ne, ana cikin aikin hajji a Isra'ila ta yi wannan da niyyar takula. To da aka juyo aka ga cewa a'a, to ashe ita ma Iran ɗin tana da makamai masu ƙwari, to sai Dolo ya maza sai ya ce su daina kai harin a shiri, sai ja baya suka yi dan su yi mugun shiri. Kun ga yanzu da yake sun gama shirin, da lokacin tun lokacin ita Iran ta ki tsayawa, ta ce ba ta yadda ba, ta dagargaza Isra'ila, to da an samu abin nan. Amma sai suka zo suka kawo wasu mugayen makamai, aka kawo wasu abubuwa, aka yi amin nasu, aka ƙara ƙarfafa su, sai kuma daɗa aka ce to bari ita Amerika ta fara takulowa, ita ga muguwa. Duk abin plan ne jama'a, shiri ne. Idan aka gama nan aka yi disarming ita Iran ɗin, to kun ga duk wata ƙasa nan da kuka sani ta shiga cikin matsala. Kuma wani abu da suka yi ma, sai suka yi kuma sai suka haɗa ƙasar da ake takama ita da ke da nukiliyan ake jin tsoronta, ita ce Pakistan. Sai suka ce suka cinno bala'i tsakaninsu da Afghanistan. Afghanistan bayan Allah ne, mutane ne da'ifai masu rauni, sun sha gwagwarmaya, an kakkashe su, an kakkashe su, amma bayan Allah ne da yake akwai takawa tare da su sosai. Da wuya ka gama ce ko wani abu haka da kayan kanta buɗe ko wani abu, sun tsare, duk da American ta je ta yi, ta yi, ta gaji ta ba su. Yanzu sai aka turo masu ‘yan uwansu na Pakistan, musulmi da musulmi, aka haɗa su faɗa, kuma makwabtan juna, kuma gehe guda nan kuma musulmin, kuma duk inda ake jin ƙasashe ne na musulmi masu ƙarfi, su kuma an cinna masu faɗa, su kuma suna ta kashe junansu. Wannan makirci ne, sharri ne na Amerika. Ya Allah, ya Allah, ga Amerika nan ta zama maƙiyarka. Allah kai masu yadda kai ma ashabul fili. Allah kai masu yadda kai ma ashabul fili. Allah kai masu yadda kai ma ashabul fili. A kare mu gaba ɗaya daga sharrinsu. Wanda duk ya taho zai cutar da mu, ko na kusa ko na nesa, ko mutum ko aljani ko dabba, Allah kai maganin shi ka hanyar iso gare mu. Wannan kenan. Muna roƙon Allah ya maida ma Amerika sharrinta, ya maida mata makircinta, ya kare kuma sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Sai ka sake maimaita ayoyin jiya mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am. To jiya mun karanta aya guda cikin waɗannan da karanta yanzu, ko mun yi sharhi gwargwado, duk da akwai ƙarin bayani nan gaba na hukunce-hukunce. Mu ci gaba da aya ɗaya da muka karanta da Allah madaukin sarki ya ce wala ja'alallahu rudatul aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wallahu samiun alim. Wannan ya ta muka yi jiya ko? Sai Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku da ya sassan rantsuwa cikin rance-rancen ku. Tace yake ce ma allagu, ya tsatsan rantsuwa. Huwa an yahlifa ala shay'in ya'rifu husulahu haqiqatan aw dhannan fa yadhharu khilafuhu. Shine mutum ya rance akan wani abu, ya san abin haka yake, sai kuma sai ya bayyana gare shi a samu sabanin wannan. Akwai wata baiwa Allah da mai gidanta ya ba da dabino, aka kawo da niyya a sa ta addu'a, an kawo mani an ba Malam Musa, yanzu da na shigo na tuna, shi na ce ya tuna mani, to latta yake zuwa. Don haka ta ce a sa ta addu'a, muna roƙon Allah madaukin sarki, mun kuma aje shi dabina wajen buɗe baki, kowa ya ci, don haka kowa ma ya yi mata addu'a. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka mata da alkhairi, kuma ƴaƴan nata Allah ya azurta su samun mazaje na ƙwarai, Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, Allah kuma ya sa ma dukkan iyalan nata albarka. Wannan kenan. Allah maɗaukin sarki ya ce baya kama ku akan lagaul yamin, wato ya sassan magana cikin rance-rancen ku. Shine mutum ya rance akan wani abu yana zaton tabbas haka yake, ko kuma ya tabbatar da haka abin yake, sai ya ga ba shi ba ne. Kamar ka ga wani ya taho, sai ka ce ga Zaidu nan, sai wani ya ce kai ba Zaidu ba ne, Amru ne. Ce wallahi Zaidu ne, saboda kai ka ga Zaidun da riga da wando irin waɗannan, ashe shi ma Amru anko suka yi. An fahimta? Yawwa. To sai da ya zo sai ka ce a ya shi ce shi yasa da ka rance ne shiru, yanzu dai ka tabbatar da Amru ne ko? Ya ce eh, na tabbatar. Wannan ita ake ce ma lagawar, saboda kai zatanka tabbas aka abin yake. Wannan Allah bai kama kan laifi. An fahimta? Wannan shine, ita ce ma'anar lagawul yamin. Sannan Imam Shafi ya faɗa ya ce ma yasbiqu ilaihi lisanu min ghairi qasdin, nahu la wallahi, wala isma alaihi wala kaffara. Kamar mutum ya ce la wallahi wa bala wallah, ya ce kai ka ci abinci? Wallahi na ci. Kana jin yunwa? Wallahi ban ji. An gane? Bai ana irin wannan ba? Yawwa. Amma me ke dalilin sai ka rance? Ba dalili jama'a. Za ka zo ko? Wallahi zan zo. An gane? Ko kai ya muka yi da kai? Wallahi na zo, na zo. In ka zo, ka zo, in baka zo ba shike, amma me ne sai ka rance? So rantsuwa ita ce ba a so, amma duk da haka, saboda harshe ya saba da irin wannan. Nawa ka sai hulan nan? Wallahi 1500 na saye ta. Ai ka ga muke dalilin rantsewa. An gane? Eh, to ba dalili, so ba a so ka yi. Amma in kai kuma, Allah ba zai kama ka ya ce sai kai kafara ba.
Ba a san irinta. Ita ake ce ma lagawul yamin. Ga Imamu Shafi'i kenan, idan ka diba Al-Muhazzab fi fiqh al-Imam Shafi'iyya na Shirazi ya kawo wannan magana. Buhari ma ya hiddo irin wannan jawabin, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wannan ayar ta sauka ga mutum da zai ce la wallahi wa bala wallahi, in ji Aisha. Allah ya ƙara mata yarda. Wannan kenan. To sai Allah madaukin sarki ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Allah bai kama ku da lagawul yamin, yasassan rantsuwa cikin rance-rancen ku. To ta yiwu ka ce menene ake ce ma allago kenan? Abin da ake ce ma allago min al-kalam ma la yu'taddu bihi, duk maganar da ba a kula da ita ba, ba abin da za ta dame ka ba ne. Huwa alladhi yuradu la an ruwayati wa fikrin, shine duk abin da zai gangaro ma mutum ba tare da ya tuna ba, ko kuma kan wata magana kawai haka nan ya sako ta. Fa yajri majra lugha, sai ta tai matsayin kamar yasassan abu kawai. Abin da ake ce ma al-lugha, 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 abin da ake ce ma al-lugha shine sautul asafir, sautin tsuntsu. Tsuntsu zai zo yana ta rerawa, ka san abin da yake cewa? Yawwa, to kaga wurin ka kai al-lugha ne shi, wannan maganar tashi tsuntsu. Wannan hawi hamina tsuyur, abin da ke tuwa daga, to sai a kira su al-lugha, abin da tsuntsu zai ta hidi kawai, abin nan kamar mole-mole in tana kukanta tana abin nan, ka san abin da ke cewa? Ka gani? To irin wannan shine. Abu Ubaida ya yi wani baiti yake cewa, wato, anil lugha wa rafasu takallumi. Wani ɓangare ne na baitin, ya ce anil lugha wa rafasu takallumi. Wato akan yasassan magana da kuma magana wadda take ba ta da amfani, irin ta batsa da sauransu. Ita ake ce ma rafas ita kuma. An gane ko? Shi yasa wajen hajji aka ce faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Rafasu takallum, irin maganganu waɗanda za ka yi akwai batsa-batsa ciki. An fahimta? Sai a ce musu arrafasu. Imam Fakhrul Razi ya ce, abin da ake nufi da allago shine as-saqidu alladhi la yu'taddu bi, maganar da ka yadda ba a damu da ita, kamar abin da ka yadda shi ko menene wanda ba a damu da shi ba. Sawa'un kana kalaman aw gairu, ko magana ko wani magana din duk ɗaya ana kira shi allago. Wa lagaw ta'ir taswitu, idan an ce lagaw ta'ir shine kukan da tsuntsu ke yi. Ai kaga ba mai fassara su ko? Sai irin su Annabi Suleiman. Kai kawai Annabi Suleiman ne kai? Haka sai ya gama rera waƙa shi. Akwai wani da aka ce yana magana tsuntsaye shi ma. Kwanan can baya ya zo, a wani ya ce zai kama shi. Na ce maƙaryaci ne faƙat, aka kawo shi ma. Maƙaryaci ne, ya mai da kusa karkari. Wayan tsuntsu ya zo ya ce kaza kaza, sai ya ce yana cewa akwai wata matsala tare da kai, kai hankali da kaza da kaza. So yake ka bashi wani abu ka ce a kara matsalai. Kwa matsala yake yi, bai da alheri. Wa yuqalu ma yu'taddu bihi min aulad al-ibil, irin waɗanda ma la yu'taddu bihi min aulad al-ibil, ana kiran su lagu. Ƴaƴan raƙumi ƴan mici-mici wanda ba su riga suka ba a kula da su, wanda sabbin haihuwa, ce musu lagu su ma ake ce musu. Saboda masu raƙuma ba su lissafawa da su, amma da in ka zo wurin zakka har da irin waɗannan duk sai ka haɗa. An fahimta? To wannan kenan, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sai dai Allah madaukakin sarki yana kama ku ga abin da kuka kudirce cikin zukatanku. Ai qasadtahu min al-ayman, na wato abin da ka nuha na rance-rance, idza halaftum, idan kun yi rantsuwa Allah zai kama ku da su. An gane ko? Amma yaminu barrin ka qaulika in fa'altu, kamar rantsuwa da ake ce mata yaminu bar, wadda zaka ce in nai kaza, wallahi bai, wallahi in nai kaza, Kaza ya same ni ko zan yi kaza. In fa'altu, in nai kaza. Kamar mutum ya ce, wani ma sai ga ya ce Allah ya tsine mai in yi kaza. A wannan rikici ne. Wani kuma ya ce kwaran kwaci 1000 ta haɗo mai kuma daren yau. Aka wannan rikici ɗaya tal, yau ga missile ma America ta halba ko Iran ko wasu sun halba ya ishi kowa. Balle kwaran kwaci kuma guda 1000, duka ya da ita. Mutum ya ja ma kanshi masifa haka kawai. Wai kwaran kwaci 1000 ta haɗo mai. Nan Nijar ne ce tarnatsa 1000, tarnatsa ta ce kwaran kwacin ko? Ko gajimari, to ita ce dai. Ko? Yawwa, mutum sai ya kira har 1000 ma, ba ɗaya ba, kuma dare guda, ai ma da gudun wuta da wannan. To duk unguwar ku ba sai ta tashi ba, duk garin ku ma. Allah ya kyauta. Ko kuma yaminu ta hins, ka ce la fa'altu, ka ce wallahi ba ni. A ce wane, ka tai su ma sikirinin ɗin nan sun kusa tashi, ka ce wallahi ban zuwa. Ce a'a, ka tai su ma ka samu lahiya, kawai haka ki zuwa su kore ka, ka ce wallahi ban zuwa. Can sai an zo sai ka ga kuma, a'a, a ce wai an yi albashi, a ce an yi albashi, yau niya ban gani ba. Da ka je sai ka diba ka ga babu, ba kuɗinka. To ka ga dada na ya za a yi? Kuma ga ka rance. To sai ka tafi haka nan. In ka tafi sai ka je kai kafara kuma. Ko ba haka ba? Ya ka ka ta harara su ko? A ce ka rance yanzu sun ja ma. Allah kyauta. A fihimar kafaratu bil hins, nan wurin sai mutum ya kafara in ya warware rantsuwai. In kuma ka zanna matsayin an kore ka shikenan. Amma in ka je kuma tunda ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa kai baka zuwa, sai ka ki zuwa, shikenan sai suka rubuta takarda suka kore ka, shikenan kuma dada. An gane? Ko ka ce billahi lazi la ilaha illa huwa ba ni ƙara shiga gidan Zaidu ko gidan Amru ko gidan Bakaru ko gidan Da'adu, ka ce ba ƙara shiga. Aka ce ai kau Da'adu mutum ne kirki ce, tana nan tana raba kaza da kaza da kaza, ka ce ai na rance. A ce to shikenan ita ya kai asara. Sai ka ga kai anya an bar Da'adu da abincin, sai ka ce hajiya na zo dama in gaishe ki, ko mun ji abin alherin da kike yi. Ta ce bari a ɗauko ma naka, da ka amsa kai kwana, kai da ka zura gidan makoko ka je ka ce da niyyar ka amsa, kana shiga gidan sai ta ce kai ka yi kuskure, jiya na ba da kaza, na ba da kaza, ka zo late ya ƙare, ga kafara ga baka amso ba. Allah ya kyauta. Wa ammal gamus, amma ita rantsuwar gamusu kuma da an yi halifa ala shay'in ya Arfa khilafahu, mutum ya san ƙarya yake rance kan abu, wadda galibi ita yanzu mutane ke yi. Nawa ka so ragon nan? Billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwar musulmi. To ya ce dama akwai ta kahiri. Daga ji har sai mutum ya ce ma rantsuwar musulmi, wannan ragon 120,000 na saye, kuma kai wurin ka bai wuce 80,000 ba. 120,000 haka na saye shi. Haka in ba a samu riba ba, billahi lazi ban sai da. Na ce to shikenan. Da ka juya, aka tahi, sai ce wane ya ce zo, ko ka maida mani kuɗi na? Saboda gaskiya kuɗi nake so lura ma ke gare ni. Idan in ka saida mani shi 100 in saya. Ce ayo kai kuma ai ka kada ni, ka kada ni. A je ka, aka ta sai ce to, da yake ka san haihuwa aka yi mani, ba ni 100n. Kaga wai duk wancan rantsuwa kan 20,000 ita. To wannan kaga masifa ce jama'a. Masifa ce. Kawai ka ce zan sai da abuna kaza, in kana saye ka sai, in baka sai ka ban mu abina, shikenan faqat. Amma ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko wallahi ko Allah, duk ɗaya ne jama'a. Ko ka ce billahi ko tallahi ko wallahi, wannan su ake ce ma adatul qasmi. An gane, duk rantsuwa ce. Wani kuma sai ya haɗe gaba ɗaya ya ce wallahi billahi tallahi. Eh mana, ka ji manya.
Kuma ƙarya yake, ƙarya yake, shi ya san ƙarya yake yi, kuma shi rance. An gane? Akwai wani ma da aka ce ya zo kamfen, ya ce da ya ga alamar zai rasa ƙuri'a sai ya ce, "Wallahi tallahi idan har kuka zaɓe ni zan kawo maku wutar lantarki na." Aka ce, "Wane, wane da ke bayan ka yayi bai kawo ba, kai ma yanzu ka yi shekara 4 baka kawo ba. To mu dai da mun so mu canza wani." Ya ce, "Wallahi za a gyara, wallahi za a gyara." To aka zo yanzu ka ga shekara ɗaya, biyu, an shiga ta uku ma ko? To ka gani, sai ya bugo mani waya, sai ya ce, "Malam, da na ɗauki wani abu da sauƙi, sai yanzu na ga matsala ce, kuma ni na rance masu tun wurin kamfen, na ce za a kai wutan nan, amma na yi yadda za a samu a kai wutar ba ta kai ba, yanzu ya zan yi?" Na ce, "Cire kuɗinka da ake baka duk wata, ka ja masu abin da ya samu." To ni wa, ni da iyali na, ya ce, "To wace ka rance?" Ya shiru, ba wani abu da mutum zai yi kafara. Na ce, "A wannan ya ƙarfin kafara. Ai ka rance ka ce za ka yi masu, alƙawali ne da rantsuwa. Haka tun da ka rance sai ka tai, in kuma za ka tai wajen na gabanka wanda za ka sa ya yi, ka je ka tursasa ka matsa mai ka ce ka riga ka rance. In bai yi ba kai kam sai ka yi ta, tun da kan based on wannan suka zaɓe ka, sai ka yi." To kuma kun ga nan gaba in ba ya sannu ba sai an fara rantsar da wasu. In mutum ya zo yana neman ƙuri'a kaza kaza, to sa mu hannu nan, muna buƙatar kaza da kaza, kuma ka rance gaban kowa, miƙe ka rance, ka ce za a gyara, za a gyara kaza da kaza, da a ce to je ka, sai a jarraba sai a baka. In baka yi ba, ka ga daɗa ka ja mu kanka rikici. An gane? Kuma na sha hiɗi ma 'yan siyasa su bayin alƙawali. Gara ka bari a gani ƙasa. In aka ga aiki ƙasa yahi. Amma ka tara ƙaulin za ku yi kaza, za ku yi kaza, kuma ka zo ba ku yi ba, matsala ne. Gara ka bari sai dai a gani ƙasa kawai. Ya balle mulki ma mai wahala. Mulkin ma yanzu mai wahala. Banda wahala me ke cikin mulki? Sai wahala. Duk yadda ka so sai ka ga abin ga nan ba haka ba ne. Wani lokaci kuma ƙoƙarin ka ɗan adana wanda za ka aje a jihunka sai ya kuma hana ka kai abin kirki shi ma. Duk ba haka ake ba? Allah ya kyauta, kaɗan ne ke abin kirkin, kuma muna yaba masu masu yin abin kirkin, ko? Duk wanda ya abin kirki Allah ya saka mai da alheri, wanda bai yi ba Allah ya sa ya yi. Wanda ya alƙawali ya maza ya cika. Ga dai shugaban ƙasa ya alƙawalin wutar lantarki, kuma har yanzu ba wani jawabi, ko? Ya ce idan ban ba ku cikakken wutar lantarki ba, don na zo for the second time, don't vote for me. Haka ya ce ko? To muna jawo hankalin shi kafin wuri ya ƙure, ya maza. Mu dai nan mu ga muna samun wutar lantarkin. Duk da wani ya ce mani, "Ai malam, mu muna samu, ku nan arewa ku ne ba ku samu." Ba muna samu wuta. To mu ma arewan muna son mu riƙa samu, mu ganta a ƙasa. Ba a yi ta cewa za a kawo, za a yi ba, za a yi, za a yi, wuri na ta tahiya. Shi dai alƙawali da kanshi, kuma ga wuri ya matso, don haka muna kiran shi maza a sako wutar lantarkin nan kowa ya samu. A yi maza a yi ta kowa ya samu. Kuma muna kira wannan hanya ta Kano, ita ma ya kamata dai duk a cire abin da ake, an sa ta, an sa ta saboda hanyar Kanan nan. Duk wanda ya zo sai ibi abin da ya iba ya ta ya bar ta haka. Har dai ɗan jihar nan ya zo ya bar ta haka. Ko ba haka ba ne? To muna kira don Allah shi shige ta. Yadda aka taho da ita, a ida ta a gama, a sa mata lantarkai. Ka taho ka ganta fayo kamar yadda muke gani cikin garin nan yanzu gashi nan. To in an yi ne abu yanzu nan cikin garin da aka yi ne ba gashi nan ba, duk ga su nan. Wurin ma duk an sanya wutai muna gani ga haske ne ya kama. Amma waccan tun shekara nawa sai a zo sai a ce za a yi.
Kamar duka kenan sai an fara fu sai kuma a watsas. Ya kamata wannan hanya ta Kano, Katsina zuwa Kano, ya zan ta zama tarihi, ya zan an yi ta yadda ya kamata. Muna kira kan wannan. Allah ya sa su ji wannan kenan. To Allah ya sa su gyara. Idan dai an alƙawali a riƙa cikawa, duk wanda ya alƙawali shi cika. Idza qulta fi shay'in na'am fa atimmahu fa inna na'am daynun 'alal hurri wajibu. Da ka ce abu eh zan yi, to cika. In yaro ya ce, "Baba, ka so mani jirgin sama," ya ga jirgi ya taho, ya ce, "Baba, ka so mani jirgin sama," sai ka ce ya hi ƙarhi na. Kakka ce to. Gwada mai kana da limit. Da ka dawo ya ce, "Baba, na ce ka so mani jirgin sama, kuma ka ce to baka kawo ba." Kaga tun nan zai ɗau, sai ya gane ashe a nema yaro ƙarya. Shi yasa sai mutum ya tashi ya girma, shi ma sai ya ƙarye, sai ya ce zai yi kamar yadda yawanci politicians sai su ce za su yi abu, sai su ƙi. An gane? To kai ma tun kana ƙarami kake koya ma yayanka ƙarya. Da ya ce a sau mai jirgin sama, to kai baccin rikici ma na yaro, ubanka bai da keke, ka ce sau jirgin sama. To sai ka gaya mai, "Zan sau ma irin naka." Ko ba ka ba? "Zan sau ma irin naka na roba daidai da kai." Shikenan, in ka samu hali sai ka sau. Amma in ya ce ka sau mai jirgin sama, ka ce to, kuma da ka sai ka kasa kawo jirgin sama. Eh, kaga baka kyauta ba. Wannan ai da ji an san lagau, lagau, shi ma lagau ne. Eh, mutum ya hau drum ya ce, "Duk za mu yi maku famfon hura nan. Eh, za mu yi famfon hura, kowa ya huta saye. Iyaka da ka je yunwa ka buɗa daidai kwaf ɗin da zai ishe ka ka rihe." Ka kasa wannan maganar banza ce. Ko ba haka ba? Allah ya kyauta. To a taƙaice dai, wato ita lagawul yamin ita ce rantsuwar da ka san abun ga yadda yake, sai ka rance kan akasin shi. Misali, mutum ya ce, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, angulu hora ce." Ai ka ga ba wanda zai sallama ma ga wannan magana. Ko ba haka ba? Ya ce, "Wannan ko dai ƙwaya ka sha?" Ka ce, "Lahiya ta lau, ban sha komi ba." Ko dan me zaka ce angulu? Kai ina ka ga horar angulu? Mu dai don nan wurin ba a sani ba, wani ɓangaren can ka iya samun ta. Ma mu dan wurin dai ba a taɓa horar angulu ba. Ko ka ce belbela baƙa ce. Kaga an san ƙarya kake, ko ba haka ba? So duk irin wannan kaga ka rance ga abin da ka tabbatar da ga yadda yake, sai ka rance ga akasin wannan. Wannan ita ake ce ma wato lagawul yamin. A'a, ita ake ce ma yaminul gamus. To ita bi an yahlifa rajul ala shay'in ya'rifu khilafahu, mutum ya rance akan wani abu kuma ya san ba haka yake ba. Kamar misali da na baku, ka sayo abin saidawa, ka ce, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaza na sayo shi," kuma ƙarya kake, kai ka san ƙarya kake, ba haka ka saya ba. To ita wannan fa fihi al-ismu wala kafara, zunubi ke gare ta, babu kafara. Wani an ce zunubi ke akwai ba kafara, sai ya ce ashe tana da sassabci ba. To bala'in ta yasa ita ba a mai mata kafara, saboda masihar ta ita. Ka san abu ga yadda yake, kuma ka rance kan ba haka ba ne. Kun ga wannan ya daidai da mutanen za su zo gaban alƙali. Ka san wannan bai da gaskiya. Kai ka tabbatar da bai da gaskiya, ya ce, "To wane, ka je za ka yi mani shaida." Ya ce, "To nawa za ka biya?" Ya ce, "Kaza zan biya." "Ya kake so a ce?" Ya ce, "Kaza da kaza nake so a ce." Ya ce, "An gama." Ka san wani inda za ka biya shi zai yi, inda za ka biya shi, haka suke ma ko? To ka gani? Ba ka ji a kodan da ma zanne suke kotu, su jira suke wani abu ya zo su ce suke shaida. Sai ya miƙe ce, "Billahi, kai, kai, Allah kyauta." Wai ya zan mutum shi kan wannan yake ci yake sha. Ka gan kana neman lalatacce na ƙarshe, ka samu wannan, to sai kai kwana. Ba gaban shi aka yi ba, bai san an yi ba, da ka zo zai ce ma, "To mu muna nan, nawa za ka biya mu je mu tsaya ma?" Kuma alƙalin shi ya san da su. Tun da yau su zo su rance mu wannan, gobe su rance mu wannan, sai ai har ma ce yake muna da masu rantsuwa wasu wuraren ko.
A ce akwai wanda za su tsaya ma in kana da su. Shikenan, don haka in mace ta je ta ce mijinta ta gaji da shi, so yake a sake ta, akwai waɗanda za a sa sai a amshi wani abu. In kuma aka yi sa alƙali diba ya ga tai mai, to shikenan, ko ba a sa kowa ba ma, shi alƙalin sai shi tsaya mata. Ya ka sai ya kira ka ya ce, kai, matan nan tun ta ce ba ta son ka, ka sake ta, in kuma ka ƙi saki, mu za mu sake ta. Su za su saki ugu, ka gani? Sai ya ce su za su saki, kuma in kai wasa sai a sake ta, ka ce ta Allah ya isa. Eh, to in dai ba ga dalili haka nan ta kawo ka, kuma alƙali ya sake ta saboda shi kafce ta, ba ta sako ba a wurin Allah, amma ƙwace kawai. Kamar can ne da ake sarakunan gargajiya can baya, da mace ta wuce mai kyau sai a ce waccan wa, a ce mata wani ce, a ce shi ɗin banza, eh, ku kamo ta a kai ta gida. Sannan na mulkin mallaka, in ba zai ba sai ka ce kotu ba, sai ka kai shi kotu, ko ba haka ba? Amma da ka san baka da ikon zuwa, sai a kamo ka ma, ko kaya ka sa aka gaba ya ce ka ciro su, ba irin naku ba ne. Kun san da mulkin mallaka ake ko? A ce kai ka isa, kai dan wane ne zaka sa wa ai ta rikici? To ba kayan ka ba ne, wani zai amshe ma haka kawai. To yanzu an waye ko? Yanzu akwai wayewa, yanzu duka lallabawa ake, kowa lallaba kowa yake. Shi ma talakan ya dan fara sanin yancin shi, duk da mu na Najeriya ga anan dai kara zube, har yanzu ba a san yancin ba, amma dai wasu sun fara sani ko? Wanda na sha magana ko abubuwa da ake yanzu, nan gaba da talaka ya san yancin shi, batun wai a baka ƙwaya ka sha, ka zo kana karta ƙasa, kana sai wani ko ƙafa katako, ko ka sari ɗan uwanka ga banza saboda wai wane ya ci zaɓe, nan gaba duk wannan abun barin su za a yi. Mutane dai su je su yi karatu, barin su za a yi, duk barin su za a yi. Da mutane sun waye suka yi ilimi, yanzu kai ka je ka yi aƙalla digiri, misali, a je ka yi digiri ɗinka ka taho, sai kawai wani ya baka ƙwaya idan kana lalatacce, sai ya baka ƙwaya sai ka sha, sai ka zo kana banga sai shi ko ƙafa katako da digirin ka da komi. Da ka zama sakarai, muke amfanin karatu? Ya kamata a ce karatu yana talgaidin naka, ko ba haka ba? Ko kuma rasalla da digirin ka da komi, rasalla sai ya samu wata ganga wadda ta kai girman ka su rataya ma, su ce kai ta bugunta daga ƙosoro sai ka kata bariki, kai ta bugawa kana tsalle, kuma an gama ba albashi. Ai ka san duk rashin wayewa ya kawo wannan, ko ba haka ba ne? A'a, yo kawai da karatu na sai ka ban ganga in ta bugawa ƙasa, wasu kuma na bisa dawakai ana musu hita, ni kuma ƙasa in na bigi ganga sai in ɗan ruga kamar daga can yo kwana, kana gaba kana baya, su in sun tai sun yi gaba kenan. A'a, ko ba haka ake ba? To duk rashin wayewa ce. Shi yasa jama'a, ku ƙoƙari ku ilimi, in ba haka ba za ku ta zama bayi. Iyakarta kenan. Ku yi ilimi kuma ku nemi kuɗi. Ku yi ilimi ku nemi kuɗi. In dai mutane na son zaman lafiya sai sun yi wannan. In ka baka yi ba, to kana nan za ka yi ta zama bayin wasu kullum, musamman matasa. Sai mutum ya lalace, kullum sai dai ya je ya sha ƙwaya, in ya ji wani honorable ko wani distinguished ko wani his excellency ya zo, sai ya ta yana bi yana kirari. Kan me? Wanda suka ƙirƙiro demokuraɗiyya haka suke yi? Yanzu an ka tai waɗanda ake koyi da su, inda ake demokuraɗiyya ake koyi da su, su haka ake mutane bin su suke, wasu ke bin su suna wannan kirari. A'a, kowannen kuma yana da chance na ya iya zama wannan abin. Iyakar ta kenan. Kowa yana da chance na ya iya zama. To amma kai da ka kama shan ƙwaya, ka kama sakarci, ta yaya za ka zama? Ba yadda za ka yi ka zama. To ya kamata matasa ku yi hankali, ku waye, ku san cewa kuma mutane ne kamar kowa. Ku tashi ku nemi kuɗi, kuma ku nemi sana'a, ku kuma yi ilimi. Wannan dole a ce da su jama'a.
Ana da sana'a kuma da 'yan kuɗi cikin aljihu, ba kuma na cuta ba, ka je ka tara mutum ka ƙwace mai kuɗi, wannan ko kayi su ba su zuwa ko ina. Kuɗin zalunci ne, na cuta ne. Shi yasa kidnappers ba yadda za a yi su aje abin kirki, da armed robbers ba su aje abin kirki. Shi yasa sai ga mutum ya shekaru yana robbery, amma kullum ya hito maciyaci za a gan shi. Yanzu ka lura wannan kidnappers ma da ake kamowa, sai ka ji an ce an shi miliyan 100 wajen wani, miliyan 70, miliyan 50, miliyan 30, amma sai mutum ya hito rigar shi ma wari take, kuma su suka ansa. Saboda me? Kuɗin ba na halal ba ne ba. Sai a sa shi addu'a, Allah ya taimaka aka sako shi. Shi ne da aka sako sai ya je har gida, ya ce zuwa ya da Allah ya yi godiya, ya ji an sa shi addu'a. Ya ce, "Malam, wani abu da ya tada mana hankali, mutanen na yanzu za a sha wiwi, ‘yan naira 1000 ake ɗauka, sai a zuba mata wiwin, saboda ba su da kai ma a baka dokin ka hau ko kuma a fasa. A shi kenan ba, kowa ya hau doki, shi kenan. Amma mutum wani ya ta bi ƙasa, yana tsalle a mai uniform iri ɗaya, duk abu maku uniform kala guda da ya shara. Duk sanyin da ake wannan ya shara ita za ku sa, su ɗaura muku layu ga ƙugu, ku ta tsalle. Galati da tsoho da geme da komai ta tsalle shi kaɗai. Kai dai in an gama baka da lada. Balle ka ce wannan tsalle da kai da kaɗai wakita za ka samu lada wurin Allah, babu. Kuma nan duniyan ma ba lada za ka samu ba, don ba su ba komi. Iyaka an tashi kila an ba su da yawa, ba su 3,000 3,000 ko huɗu ko. A ɗora su cikin trailer kamar an sanyo shanu, su taho tun daga garinsu suna ta raraka ihuwa sai sun shigo Katsina ko sai sun shiga cikin Kano. Inda duk ake hawan sallar nan duk ɗaya ne, ko Katsina ko Kano ko Daura ko wani wuri. Haka za ga duk 'yan ƙauye sai a zubo su cikin trailer ko cikin kiyakiya ko a lodo su ciki kamar an zubo awaki, suna ta raraka ihu tun daga can. Ba fa tasbihi suke ba, ba subhanallahi suke ba, ihu ne kawai har a iso. Allah kyauta. So me ya ja wannan? Jahilci ne jama'a, jahilci ne. Wani dai ya ce wai wajen karatu na cika wayar da kan mutane da yawa, ya kamata a takaita in yi karatu kawai in fassara. To ni wannan ita ce fassara kuma ita zani ko ban bari, shikenan. Ko mutum ya bugo man waya ma ba bari zani ba. In Allah ya taimake mutane sun gyara, shikenan, sai mu zo mu ja mu fassarar mu wuce. Amma dole mu riƙa ba ku matsalan matsalolinku. Dan yanzu mutane na nan jibge ba su ma san inda duniyar ta nufa ba, balle lahira. Duniyar ma da suke ciki ba su ha yo don me irin wannan malam ya ma san inda duniya ta nufa? Ai bai san inda ta nufa ba. Ya kamata kahin a baka bila ka shashafa, ka yi abin nan, kai banga. To a zo a zanna aidil 100,000 nawa za a biya ka, wanda da kayi ka gama wannan ka samu sana'a. An gane abin da ke ni? Duk wani politician da zai zo sa ka ka shafa bila, kai tsalle, kai kaza, to ya zai in kai daga wannan kuma sai dai wani yayi. Kai daga nan an sallame ka, zaka je ka samu wani abin da zaka ci gaba da yi da jarin da ya baka. Amma saboda ₦500, saboda 1,000, sai ka zo kai ma wani kirari, ka ce ƙoho gidan shi, ka ta yadda ka ga dama, kuma ka ce wai kai so kake ka zama wani abu gaba. Ta yaya? Allah ya sa dai kun gane. Wannan kenan. To rantsuwa wadda mutum ya san ƙarya yake yayi ta, wannan ita ake ce mai minul gamus. Dan me ake kira da sunan gamus? Domin tana nutsar da mai ta cikin azaba Allah. Ana ganewa ko? Tana nutsar da mai ta cikin azaba Allah. Wa yadlabu minhu tawbatu, ana neman ya tuba, wal istighfar, ya taiwan istighfari. Haka ake so mai irin wannan rantsancin yayi. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, lima kana minal lagawi, abin da kai na waccin lagawi yamin, wanda an ce ka ci abinci ka ce wallahi na ci, ka koshi wallahi na ciki na dame ki, wani yaya daga ina kake, wallahi yunwa nake ji. Irin wannan Allah zai yahe ma irinta. An gane ko? Halimun, Allah mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha, ta yadda Allah bai gaggauta azabtar da wanda ya cancanci a azabtar da shi.
Ai inda Allah yana wannan, da da yawan mutane sun shiga cikin haɗari, sun shiga cikin bala'i. Amma hikima ta Allah, wani lokaci sai ka wata ɓargaza, sai a ɗaga ma zuwa wani lokaci. Sai mu kwana nan, ina ganin bai wuci minti 5 ba, sai mu yi addu'a. Abinda makaranta daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure, Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gidan na asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu, Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Ya Allah, kamar yadda muka roƙe ka tun farkon karatu akan wannan dolo, dolan duniya, dolan duniya wanda ya addabi duniya, da shi da Netanyahu ba Isra'ile, Allah muna roƙonka, Allah kai kace-kace da su, Allah ka ciccira su, Allah ka dagargaza su, Allah ka rosa su, Allah ka maida musu sharrinsu. Sun jefa mutane cikin tsadar abubuwa, sun sa komai ya rikice. Mai ma da nan muna samu, ana ta rage kuɗi, ana ta rage kuɗi, yanzu sun cinna shi, sun maida shi 1,000, kuma sharrin dolo ne. Wannan dolo, Allah ka dagargaza shi, Allah ka rosa shi. Dan shi ya takulo wannan abin har aka ɗaga manyan sama, ko duk shi ne. Jama'a, kowa in ya tashi da dare ya nafila, ya tawassuli da su, ya roƙi Allah wannan yaƙi da ake, Allah ya dakatar da shi, Allah ya rosa masu kawo da suka kawo yaƙin su, waɗannan ya Amerika, Allah ya kace-kace da su. Idan aka yi haka, al'umma za ta zanna lahiya. Amma in an ci gaba da yaƙin nan, Allah kaɗai ya san inda zai tsaya, don masifa ce. Yanzu duka cikin 'yan kwanakin nan da aka fara, ya game ko ina, duk duniya, ba inda ba zama affected ba. Haka kawai mutum ɗaya mai siffar maguna, mai siffar zakara, ya zo ya ishi jama'a shi kaɗai. To ya Allah, ga ka ga dolo nan. Allahumma khuzhu akhza azizin muqtadir. Allahumma khuzhu akhza azizin muqtadir. Allahumma dammirhu tadmira. Allahumma dammirhu tadmira. Allahumma dammirhu tadmira. Allah kai mai kamun da bai kubcewa. Allah kai mai kamun da bai kubcewa. Allah, Adawa sun yi shi girma, sun yi shi kayan yaƙi, sun yi shi ƙarfi, Allah ka gama da su. Ya Allah, yadda ka damƙi Adawa da Samudawa, Allah ka damƙo dolo, ka damƙo Donald Trump. Allah ka damƙo Donald Trump, ka damƙo Netanyahu, ka damƙo su duka ya Allah. Allah kar ka bar su ta cutar da bayanka. Allah muna roƙonka kare mu daga sharrin duk wani mai sharri da makircin duk wani mai makirci. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. Bayan Allah duk da suka ce musu addu'a, Allah ka biya mu kowa bukatarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.